Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na 17.
Karatun Alƙur'ani da yin addu'a na taimakawa sosai tare da yaye wa mutum nauyin damuwar da zuciyarsa take ciki. Don haka abu na farko da nake buƙata yanzu shine samun gwaggwaɓan haɗin kai daga ku iyayenta da ‘yan uwanta. Yanzu dai a taƙaice, idan da wani abu da kuka sani ko ɗan yaya ne da ya zama sila na faɗawar ta wannan halin, ina buƙatar ku faɗa min. Shiru ya ratsa ofishin na wasu daƙiƙu. Ita dai Habiba gumtai da bakinta. Saboda al'amarin neman matan baban Imran wani lamari ne mai girman gaske da Khadija take ɓoye wa iyayenta. Da wannan dalili kuwa babu adalci a ce rana tsaka gatsau-gatsau ta tona asirin gaban Umma da likitoci ba tare da amincewar ita kanta Khadijar ba. Umma ce ta buɗe baki, sannan a hankali ta kora wa likita bayanin zuwan Khadija gidansa a ɗazu da safe, da kuma yadda ta bar gidan cikin matsanancin ɓacin ran rashin samun goyon baya daga gare su. Na fahimta. Yanzu kafin komai ina buƙatar ganawa da mahaifinta farko, daga bisani kuma zan gana da mijinta, cewar Dr. Zara. To shikenan likita, mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Abanta dai yana nan zuwa anjima. Shi kuwa mijinta ƙila ki gan shi ya zo anjima ko kuma gobe idan Allah ya kai mu. Saboda ana ta kiransa a waya ba a samun sa, da yake shi mutum ne mai yawan tafiye-tafiye. Umma ta faɗi haka. Mintuna 5 likita ta sake ɗauka tana masa bayani gwari-gwari ta yadda za su ja Khadija sosai a jikinsu, su dinga nuna mata kulawa da tarairaya, ta yadda za ta ji a ranta eh lalle fa, duk da ba ta tare da goyon bayan miji, akwai tsayayyu kuma nagartattun iyaye da ‘yan uwa da suke goyon bayanta. Tana cikin musu wannan bayanin kiran Abba ya shigo wayar Umma, yana faɗa mata gashi a cikin asibitin, suna a wani ɓangare ne. Habiba ce ta fita ta shigo da shi har cikin ofishin likitan, sannan ita da Umma suka fice don ba su guri. Zuciyarta cike da addu'ar Allah ya ɗora kalaman likitan akan Abba, ya sassauta wa kansa ya bawa Khadija damar aiwatar da ƙudurinta da take ganin shine fa alkhairi a rayuwarta, tunda dai ita ba yarinya ba ce. Ubangiji ya bata lafiya da gaggawa. Duk bayanin ki na fahimce ki ƙwarai da gaske dakta. Sannan ni ma a ɓangare na idan Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin sassauta mata. Matuƙar ba na ga za ta sake bauɗe hanya ba ne irin yadda ta nemi bauɗewa a ɗazu da safe. Wani abu da nake so ku fahimta kuma nake so ku sa a ranku shine, shi aure sunna ce ta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan dalili kuwa duk lalacewar aure da irin kunci da baƙin cikin da yake ciki ya fi rashin auren alfanu. Kuma aljanna mace tana nema ne a cikin ibadar aure. Kun ga kuwa aljanna ba a samun ta a sauƙaƙe. Ƙaddara a ce yau wannan ciwon yayi ajalin Khadija. Duk zagaye-zagayen da kuke yi dai na san kuna so ku ce min wannan ciwon damuwan na Khadija ta same shi ne saboda mijinta. To ko da ta mutu saboda baƙin cikinsa, in Allah ya yarda aljanna direct Allah zai saka ta. Dan ta mutu ne a ɗakin mijinta cikin ibadar aure. Ta mutu ne akan raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan dalilin kuwa duk masoyin Khadija ba zai taɓa bata shawarar ta kashe aurenta ba. Sai dai ya bata shawarar ta yi haƙuri. Dan haƙurin shine jigo a cikin kowane rayuwar aure. Abba ya jero maganganun da fuska ba yabo ba fallasa. Bayan likita ta shafe fiye da mintuna 10 tana yi masa bayani akan ciwon da ke damun Khadija da kuma muhimmancin da ke cikin goyawa duk wani abu da likitan za ta zo da shi baya, matuƙar ba saɓon Allah ba ne. Gyara zama likitan ta yi, a zuciyarta take addu'ar Allah ya ɗora ta akan Abba. Da sanyin murya ta ci gaba da cewa, babu wani ɓoye-ɓoye Alhaji. Bahaushe ma ya ce hanyar lafiya a bita da shekara. Ni da kai duk mun san damuwar Khadija a yanzu, bai wuce zama da wancan mijin nata ba. A gani na ko da babu wani ƙwaƙƙwaran dalili ta ce ta daina son sa, ya kamata ka goya mata baya ta rabu da shi. To ai ni ba mahaukacin uba ba ne da bai san ciwon kansa da na 'ya'yansa ba. Abba ya katse ta a ɗan fusace. Kafin ta magana ya ci gaba da cewa, wai kwa likita kin bincika tarihin auren nan da kike neman yin uwa da makarbiya akan raba shi kuwa? Ya aika mata da wani mugun kallo, bakinsa har tartsatsin yahu yake yi, ba tare da ya bata damar magana ba ya ci gaba da cewa, aure ne ake magana na tun shekara 17 da suka wuce. Ba aure ne da aka ɗaura shekara 2, 3, 4 baya ba. Aure ne da aka zauna tsawon shekaru 17. Ga albarka 'ya'ya huɗu duk maza a cikin auren. A yanzu haka da nake miki magana babban yaron ta shekara shi 16. Sai da lokacin cin arziki da moriyar 'ya'yanta ya kusa zuwa dab, sannan kike so in bata damar kashe aurenta? To idan na goya mata baya ta rabu da ubansu, su kuma yaran in yi yaya da su? Ba tare da Dr. Zara ta amsa ko ɗaya daga cikin tambayoyinsa ba, ta jefa wa Abba tambayar. Alhaji, me yasa a gurin iyaye da yawa 'ya'ya suke zama takura da ake kafe mace da su?
Ko da ko uban wa'innan 'ya'yan bai ɗauke ta a bakin komai ba. Ta ƙarasa maganar ɓacin ranta na bayyana ƙarara. Saboda zahiriyar rayuwar Malam Bahaushe muke ciki. Ba rayuwar Turawa ko kuma rayuwar ƙarya ta 'yan boko ba. Tun iyaye da kakanni mun taso ne da tarbiyyar daga sa'ad da mace ta fara haihuwa a gidan miji. Ko tana so ko ba ta so, ita da wannan mijin sun riga sun zama abu ɗaya. Sannan duk matar haihuwa ita ce shakwarammiya, shawuya, sha wahala a gidan miji. Dama ita matar haihuwa ba a halicce ta don ta ji daɗi ba tun farkon rayuwar aurenta har zuwa ƙarshe. Da farko za ta ji daɗi, a tsakiya kuwa matsananciyar wahala ce za ta fuskanta. Amma idan ta yi haƙuri ta jure, ta rungumi 'ya'yanta, to fa ƙarshe wani kaɓakin jin daɗi ne ke jiranta. Hatta wannan mijin da ya wulaƙanta ta a baya, tabbas ya koma ƙarƙashinta, saboda zai kasance arzikin 'ya'yanta za a ci a gidan. Su kuwa 'ya'ya dama sun taso da burin gatanta rayuwar mahaifiyarsu, saboda waccan wahalar da suka ga ta jure, ta zauna ta ci gaba da tarbiyyantar su har suka kawo wannan matakin da suke a yanzu. A haka muka taso muka ga kakanninmu mata sun yi haƙuri sun zauna, sun reni iyayenmu. Iyayenmu sun zauna sun rene mu, mu ma muka yi haƙuri muka rene su. Sai kuma su ne za su ce ba za su yi haƙuri su zauna su reni 'ya'yansu ba? Ai idan da tunani da hankali a jikin Khadija, zama da Ibrahim ya riga ya zame mata dolen dole. Tunda ko da sun rabu, ba su rabu ba, saboda wa'annan yaran dai da nake faɗa miki. Shi yasa idan ba wata muguwar ƙaddara da ba a fata ba, babu wani namiji lafiyayyen mai hankali da zai yi gangancin sakin matarsa da ta kasance uwar 'ya'yansa. Matuƙar ba ta kasance fasika ba ce, ko kuma mushrika. To idan mace ta kasance haka dole ne babu yadda za a yi. Dan a tseratar da yaran daga mummunar tarbiyyarta, sai a datse igiyar auren da take tsakani. Ƙuri Dr. Zara ta yi wa Abba da idanu tana kallon sa. Ta saba mu'amala da mutane mabambanta, amma daga yadda ta ji irin bayanan da ya fito daga bakin Abba, ta san za a sha daga da shi. Bisa ga dukkanin alamu ba zai taɓa ba da goyon baya wajen yi wa Khadija abin da take so cikin sauƙi ba. Anyway, za ta tafi da shi a yadda ta fahimce shi. Dama dai almuhim shine uwa mace da sauran 'yan uwa da suka fi mu'amala da mai fama da ciwon damuwa su fahimci irin taimakon da take so su bata. To tunda sun fahimta, alhamdulillah. Shikenan Alhaji, na fahimce ka. Duk da dai a bayanan da kai min ya nuna kamar dai ita 'ya mace ba ta da wani dama ko 'yanci na ƙashin kanta, wanda kuma a addinance ba haka ba ne. Ko a addinin Musulunci akwai hadisai masu ɗimbin yawa akan mace ta yi haƙuri da cutarwar mijinta. A ƙarshen hadisin kai tsaye cewa ake, ta shiga aljannar Ubangijinta. Abu ɗaya da nake so ki ƙara fahimta shine, rabuwar aure Allah ne ya halasta shi, amma kuma baya so ana aikata shi. Don haka idan da gaske halin da Khadija take ciki kin tausaya mata, ki taya ta addu'a Allah ya bata ikon cinye jarabawar rayuwar aurenta. Nan nauyi ajiyar zuciya ta ja ta sauke sannan ta ce, amin ya rabbi. Muna godiya da haɗin kan da ka ba mu Alhaji. Sannan na yi maka alƙawarin idan Allah ya da zan taimaka maka ƙwarai da gaske wajen tausar zuciyar Khadija akan ta yi haƙuri. Ta zauna a ɗakinta cikin yaranta kamar yadda kake fata. Sai a ci gaba da yi mata addu'a. Allah ya sa mu fara treatment a sa'a. Amin summa amin. Ya amsa da yanayin jin daɗin maganganunta a murya da fuskarsa. Zan iya tafiya, likita? Ya tambaye ta. Eh, za ka iya tafiya Alhaji. Allah ya huta gajiya. Amin. Duk da ya samu labarin kwantar da Khadija da aka yi a asibiti ta bakin direbansa, bai ya gaggawa zuwa duba yanayin jikinta ba, duk da sosai ya shiga cikin damuwa, saboda har gobe soyayyar da yake wa Khadija ta musamman ce a cikin zuciyarsa. Kawai da yadda take kwantar da hankalinta ta taya shi addu'a, su karɓi canjin rayuwa da yadda ta zo mishi da mummunan ƙaddara, shi yasa ya tattara ta ya aje ta a gefe, kamar yadda ita ma ta ajiye shi. Daga gidan saukar bakin Alhaji Misbahu kai tsaye gida ya ba direba umarnin wucewa da shi. Jin wannan magana ya sa direba cewa, Alhaji, na zaci za mu fara zuwa asibiti duba jikin Hajiya. Za mu je, amma ba yanzu ba. Kaina ciwo yake yi. Mu je gida in huta zuwa dare ko gobe da safe sai mu je asibitin. To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi. Direba ya faɗa da yanayin damuwa a muryarsa. Saboda Khadija uwar ɗaki ce ta gari a wurinsa. Ba zai iya iyakance adadin alkhairinta a gare shi ba. Ko da suka isa gida da fuska babu walwala yake amsa gaisuwar da ma'aikata suke wansa da ita. Da tambayar ya mai jiki, har ya ƙarasa ɓangarensa. Kan kujera ya zauna da yanayin gajiya a fuskarsa. Ya ɗan lumshe idanu ya yi shiru, can kuma sai ya buɗe ido ɗaya. Ɗaya daga cikin wayoyinsa ya ɗauka ya lalubo lambar wayar Imran ya kira shi. Duk da ya san yaran ba za su nemi komai su rasa a ɓangaren mamansu ba, sannan kuma akwai mai aiki a tare da su. Ya sani kaso 80 cikin kulawa da su mai aiki ce take yi. Amma duk da haka haƙƙi ne a kansa ya ƙara binciken lafiyarsu, musamman da ya kasance mahaifiyarsu tana asibiti.
Imran, lafiya ƙalau. Na dawo, ka taho da ƙannenka ɓangare na, ina son ganin ku. Yana gama faɗin hakan ya kashe wayar. Lamba Jamila ya lalubo ya kira ta, ya sanar da ita ya dawo. Duk da ya hangi kan teburin cin abinci ta ajiye masa komai da zai buƙata. Sai Imran ne suka fara shigowa cikin falon. Kai tsaye gurin uban suka ƙarasa suka gaida shi. Sudes da Abdallah har da kwanciya a jikinsa. Sauran kuma suka zauna a gefensa. Yana tambaye su ko akwai abin da suke so. Daddy, ya jikin Momi? Muna ta jiran Baba Malam Nuhu ya dawo ya kai mu asibiti mu duba jikin Momi. Amma har yanzu bai dawo ba. Ramadan ya magana da damuwa a fuskarsa. Da kulawa ya shafa kan yaron a tausashe da yanayin rarashi a fuskarsa ya ce, jikin mominku da sauƙi Ramadan. Ku kwantar da hankalinku, kun ji ko? To Daddy, suka amsa ga baki ɗaya. Ganin har lokacin ba su da wata walwala, ya sa su cewa, kun ga yanzu dare ya fara yi. Why not ku bari gobe da safe sai mu je mu dubo ta? Daddy, ka manta gobe Tuesday ne? Babu lokacin da za mu je asibiti da safe, sannan har mu da mu tafi makaranta. Kawai dai zan sake kiran Momi Habiba in ce ta turo mana baban Malam Nuhu sai ya kai mu asibitin. Tunda dai shi har yanzu ban same shi a waya ba. Imran ya faɗa shi ma da damuwa sosai a fuskarsa.
Shikenan, ba sai ka kira ta ba. Ku bani just 30 minutes na yi wanka, sai in ci abinci in zo mu je asibitin. Tunda kun ga Nuhu bai dawo ba, wataƙila akwai zirga-zirgar da yake a asibitin ne. Ku je ku shirya. To Daddy, mun gode. Suka haɗa baki gurin faɗa da murna sosai a fuskokinsu. A daidai lokacin Jamila ta yi sallama ta shiga cikin falon. Lokaci ɗaya fara a fuskarta ta ɗauke ɗib, ganin yaran zagaye da alhajinta. Allah ya sani a yanzu ba ƙaramin ciwo take ji a zuciyarta na rashin haihuwa ba. Idan ta ga irin ɗawainiyar da Daddy yake yi da yaran, tana ji ina ma a ce haɗe da yaranta ake wannan ɗawainiyar. Tunda ta shekara ɗaya cif a gidan ko ɓatan wata ba ta yi ba, innata ta fara karɓo mata magungunan haihuwa a gurare mabambanta. Amma har yau Allah bai sa an dace ba. Cikin kwanakin na har asibiti ta yi zirga-zirga zuwa ba tare da sanin shi kanshi alhajin ba. Bayan bincike da gwaje-gwaje masu yawa, likita ya tabbatar mata da komai nata lafiya ƙalau. Lokacin ɗaukar cikin ne kawai Allah bai kawo ba. Sai dai ya bata wasu magunguna da za su taimaka mata gurin samun ciki da wuri. Tana wannan tunanin har bata san lokacin da yaran suka zo suka fita daga cikin falon ba. Barka da dare anti, ina yini? Gaisuwar da suka yi mata ita ta dawo da ita hayyacinta. Ko kafin ta amsa har sun kusa fita daga cikin falon. Imran, Daddy ya kwala masa kira. Na'am Daddy, ya amsa a ladabce, sannan ya waiga yana kallon Daddy. Tuwon shinkafa miyar kuka na sa antinku ta dafa min. Ko za ku ci? Ya tambaye su. Saboda tun a baya ya san tuwon shinkafa da miyar kuka yana ɗaya daga cikin abinciccikan da suka fi so. Da farko har yaron ya buɗe baki zai ce za su ci, amma ko da ya waiga ya kalli Jamila, ya ga yadda ta sake tamke fuska ta mau, kamar bata taɓa dariya ba. Sai kawai ya ce, mun ƙoshi Daddy, ba mu daɗe da gama cin abinci ba. Bari mu je mu shirya Daddy. To shi kenan, sai na fito. Da saurin gaske yaran suka ƙarasa ficewa daga cikin falon. Nan nauyi ajiyar zuciya Jamila ta sauke, ta gallawa bayan yaran harara, ta koma ta murzaki a jikin ƙofar falon. Sannan ta juya tana kallon baban Imran da murmushi cike tab a fuskarta. Oyoyo Daddy na na kaina, ta faɗa cikin gwalli da rausaya. Mayafin da ta yafi wanda ya ɗan rufe asirin manyan mazaunanta da tudun ƙirjinta, ta cire ta wurgi da shi akan kujera, ta fara tafiya a yangance zuwa gurin Alhaji. Idanunsa a kanta yana kallon yadda doguwar rigar jikinta ta kama ta tsamtsam, kamar ba ta iya numfashi da kyau. Na shanunta sun fito ta saman riga. Bai ce mata komai ba ta tsugunna a gabansa, ta fara zare masa safar da take sanye a ƙafafunsa. An kwantar da Khadija a asibiti, ya faɗa mata cikin sanyin murya. Allah ya kyauta, ta faɗa cikin rashin damuwa. Har ta yi shiru, sai kuma ta ci gaba da cewa, ai ni dama na san in dai Momi bata cire wa kanta kishi na banza da wofi ba, ai wallahi ta dinga kwanciya a asibiti kenan. Jinya bata ma fara ba. Ta sake yin shiru, a zatanta ko zai tanka mata, sai ta ji ufan bai ce ba. Kallonsa ta yi, sai ta ga alamun magana tana samun shiga a gurinsa, don haka ta karkace ta ci gaba da cewa, a ce mace ba ta da dangana da tawakkali? Ai ni wallahi ban taɓa sanin haka halin Momi yake ba, sai yanzu da kishi ya haɗa mu.
Ko ɗazu idan ka ji irin zagin zagar zogalen da ta yi min daga zuwa ta san min kukar miya, wacce zan kaɗa maka, abin zai baka mamaki Daddy.
Allah ya kyauta. Bari na watsa ruwa, zan tafi asibiti da yara. Yana gama faɗin hakan ya shige zuwa ɗakin baccinsa, ba tare da jiran ko za ta ce wani abu ba. Baki buɗe ta bi bayansa da kallo, sai kuma ta yatsa na fuska ta ɗage kafaɗu.
Alamun ko a jikinta. Miƙewa ta ta zauna akan kujera. Ko me ta tuna kuma? Sai ta miƙe tsaye ta bi bayansa. Tana shiga cikin ɗakin, shi kuma yana shigewa cikin bayi. "Daddy, bari in zo in cuɗa ka," ta faɗa da murmushi a fuskarta. Ya ji abin da ta ce sarai, amma saboda baya buƙata kawai sai murzaki a jikin ƙofar. Ba tare da sanin ya kulle ƙofar ba ta ƙarasa ta murɗa hannun ƙofar. Sai kuma ta yi tiris, jikinta a sanyaye, ƙasa-ƙasa ta ja tsaki, ta murguɗa baki kamar yana kallonta, sannan ta fice daga ɗakin. Falo ta koma ta zauna bakinta a zumbure, ta ɗauki tsawon mintuna 12 a zaune, kafin ƙamshin turarensa ya fara yi mata sallama. Daga bisani kuma sai gashi ya bayyana. Ya ɗauki wanka cikin wani haɗaɗɗen voile, wanda kallo kaɗai ya isa ya bayyana maka laushi da tsadarsa. Ganin yana niyyar gifta inda take zaune kamar bai ganta ba, ya sa ta ce, "Yanzu Daddy, saboda Allah fita za ka yi? Ba yanzu nan ka dawo ba? Ko abincin da ka sa na ɓata tsawon awanni 3 ina girka maka baka ci ba fa." Kafin ta ajiye numfashin magana ta yi katse ta da cewa, "Zan ci idan na dawo. Na faɗa miki asibiti za mu je duba Khadija ni da yara. In dai za ki je ne ki taho mu tafi." "Je ka kawai. Ni kan ba zan je inda ba a san darajata ba." Ko kafin ta ƙarasa magana ta ma har ya fice daga falon. Yatsanta manuniya ta sa ta cije baki. Ta ƙanƙance idanu tana kallon ƙofar da ya fita. Sai kuma ta yi kwafa ta girgiza kai. A zuciyarta take ayyana lallai sai ta zage damtse akan Alhaji. Idan ba haka ba lallai bisa dukkan alamu, kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da Khadija a baya tana dab da dawowa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.